Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, 'yan uwana 'yan Nijar. Wannan bidiyo ne ina so a yi partage shi, ai like. Bidiyo ne gargaɗi ga 'yan Nijar duka inda muka samu kanin mu. Surtout 'yan Nijar mazamna Cote d'Ivoire, 'yan Nijar mazamna Senegal. Wannan gargaɗi ne ga duka inda muka samu kanun mu 'yan Nijar da sauran ƙasashe daban. Me yasa nace gargaɗi ne? Kamar yadda za ku ji, da yake ina da audio, amma mai audio ban samu umurni gare na zan yi juyan audio shi ba, saboda haka yasa ba na iya yin juyan audio shi. Amma kamar yadda labaru suka zo mana, wani ɗan Nijar ya tsinci kai ne ga hannun hukumomin Senegal. Makasudin wannan abin da kuka rena. Menene wannan abun? Wannan shine kuna gani, surtout waɗangare masu cewa sai Bazoum, sai Bazoum. Surtout su sai Bazoum. Duk inda ka ga mutum ya masu wannan aƙida ta sai wane, sai Bazoum ko kuma sai wa, to duk irin masu wannan aƙidar, duk inda aka ce maka an yi wani attack, suna kana rigan gani gare su. Duk inda aka ce an kashe wasu sojoji na ƙasa na Niger, za ka rigan gani gare su, ko dai in ce na ƙasashen AES. Duk wani lalan labari wanda ya zo na ƙasa AES, su za ka rigan gani gare su. Abin ya zama masu kamar fierté ne, abin suna murna shi ne, abin kuma suna rigan kowa samun wannan labarin. Sai ka yi bincike, shin kakana suka yi su suna rigan kowa samun wa'annan labarin? Wataƙila suna tare da 'yan ta'addan ne, ko kuma suna wani group da 'yan ta'addan ne wanda duk labarin da aka yi suna rigan kowa ji. To makasudin wannan yasa wannan bawan Allah ya cinci kanshi hannun hukumomin Senegal. Yana da irin wannan aƙidar. Wani akwai wani gendarme abokin shi yana da statut, suna kallon statut juna su da shi, amma shi bai kula da wannan abin zai iya faru ba. Duk inda aka yi wani attack, kayan aje labari shi ya azo saman statut shi. In aka yi wani shari ga ƙasar Niger, shi na rigan kowa aza saman statut shi. Idan wani abu ya faru ga duk abin da faru ga sojojin Niger, shi ga rigan kowa azuwa da fierté. Kuma wannan gendarman yana kallon statut shi, shi bai sani ba. Gendarman irin haka nan suka kama biyate, suka kama biyate, aka zo aka isko shi, aka ɗauke shi, aka ce wannan yana tare ƴan ta'adda, su an kama wani ɗan Niger. Suka faɗi, suka ce, suka faɗi ga tele Senegal, suka ce sun kama wani ɗan Niger da hannu dumu-dumu a cikin ta'addanci. A makasudin menene? Makasudin abubuwan da yake azawa a saman statut shi. Don haka sheri an ce kare ne mai shi shika biyowa. Ka gani abubuwan da kaka kira sun komo gare ka. Da haka muna kira ga 'yan Nijar, duka inda Allah ya samu kanun mu 'yan Nijar, mu kiyaye yaɗa ta'addanci ko yaɗa alheri kai yau kaka kai balle mai yaɗa shiri. Da haka mu kiyaye alheri, yaɗa alheri diya da yake yahi yaɗa shiri. Kun ga wannan bawan Allah yanzu in an ce an kama kar ta'addanci irin wannan, wani na zai wa mai shi dole kuma tahiya akai, amma baka zuwa da ƙarfi, saboda da an ce dan uwanka an kama shi ta'addanci, kai baka jin wani ƙarfi ga jikinka. To dan haka muka kira ga ƴan uwanmu, duk inda kun samu kanku cikin ƙasashen waje, mu yi haƙuri har da rashin soyayya da gare ka, ka barta cikin cikinka. Amma don Allah don Annabi, azawa bisa statut ko kuma yawan aika cikin group an kashe soja kaza, kana rubutawa kana komi da komi, wannan abin zai iya jawo maka matsala. Dan haka abin da muka kira ga ƴan uwa, muna kira don Allah, in kunne ya jiya, jiki ya tsira.